Yake daidai, yake kan tsari. Ka ɗauki misali, kafinta ne da aka zo aka ba shi aiki, sai aka ce je ya yi estimate na abin da zai yi aiki. 2 by 4 da ake buƙata guda 120 ne, sai ya rubuto guda 150. Kaga wannan 150 da ya rubuta, wallahi ya yi wa harkan kafinta illa. Jama'a, mun fahimta? Ita wannan sana'ar, wannan 2 by 2 da ake buƙata guda 100, sai ya rubuto 120. Ina ce ya yi ba daidai ba ne, to ya dakushe sana'arsu da kansu. Wallahi sai an yi wayi gari a inda yake wataran inda a yi rufi, sai an tafi wani gari an ɗebo ma'aikata.
Inna lillahi wa inna lillahi.
Haka ne, Yarima, haka ne.
Allahu akbar.
Idan makanikin mota ne, abu kaza ne ya ɓaci, sai ya canza ya ce abu kaza ne ko ya ƙara, to kar ka ɗauka ka daki hancin kwastomanka ne kawai. Ita sana'ar wallahi ka mata tabo, wallahi ka ma sana'ar ku tabo. In dai ba daidai ba ne abu, kana shigo da shi inda ba daidai ba. Saboda ka gane misalin, kamar ka ɗauki kananzir ne ka je ka zuba ma shukanka, ka yi asara ko ba kai ba? Wallahi to duk abin da ka sa a gaba gare ka, once aka yi abun ba daidai ba, wallahi kuma wannan abun illa. Saboda haka wannan cin hanci da kake karɓa a ofis, kana damage ne ma wannan ma'aikatan, kuma sai ta dawo abun tausayi fiye da tsammaninka. Duk lokacin da ka zo yin abu sai ka yi ba daidai ba, to ka jira, in yau baka ga durƙushewansa ba, gobe da ka gani. Kamar a ɗauki maganin ciyawa ne a je a feshe ciyawa da shi, wata ciyawar ba za ta nuna alaman ya kama ta ba ai sai gobe.
Haka ne, gaskiya ne.
Duk abin da ba daidai ba, jama'a mun fahimta? To sai ya ce idan kun saba mishi, to saba mishin ba wai shine zai samu matsala ba, a'a, hanyar da za ku rayu in kun saba ma abin da ya gaya muku akwai targaɗe a gefe, to kawai sai ku faɗa. Amma Allah in duk duniya za su kafirci, shi zai cutu ne?
Na.